Cewa mun kawo muku shin wai waye Alhaji Mamman Shata? Me ya Shatan? Waƙar ne Shata ko shi ne Shatan? Shin kuma baya ga haka, waɗannan waƙoƙi da yake kawowa wanda mutane da yawa ke so, ya suke zuwa masa, ya yake gabatar da su? To da farko dai abin da za mu tambaya Alhaji Mamman Shata, wai Alhaji Mamman Shata, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin ƙasar Katsina ne, ba cikin Katsina nake ba. Wato a ƙauye nake a Katsina, Musawa nake. Kuma Musawa ma ni kyau cikin gari aka yi ni, amma sala mun yi yawa a ƙauye. Mu wasu Fulani ne Sanyinawa, a can daji haka muke, mun yawa a yamma da Musawan haka ƙauyuka a nan muke. Mu Fulani ne, mutum Musa ne ni a ƙasar Katsina.
To a taƙaice za mu iya cewa kai Basakkwace ne kenan ko kuma Fulanin Sokoto?
To ka san duk inda Fulani suke, in aka bi can ƙasa salsala sai a gano daga Sokoton suke. Zargin da muke yi, mu mutane ne na wani gari ga can in an wuce Sokoto za a Argungu, wani gari ana ce mai Sanyinna. To irin mu dai can farko daga nan suka taso zuwa nan, to suka kafa Musa ɗin ta zama birni.
To wato a A kamar yadda dai ka mana bayani, ku mutanen Sanyina ku kuka kafa Musawa.
Da komai.
Kuma ku ne yanzu a Ku ne Sanyinawa.
Sanyinawa, eh. Eh.
To Alhaji Mamman Shata, wannan sana'a ta ka daɗe kana yin ta.
Eh, ƙwarai.
To amma mutane da dama suna son su san wai shin mahaifinka ne Shata ko kuwa Mamman?
Mahaifina sunan shi Ibrahim Yaro. Sunan shi kenan, ni dai abin da na san ana kiran shi kenan, ni abin da nake kiran shi kenan, da yanda na ji kuma ana kiran shi, sunan shi Ibrahim Yaro.
Mahaifiya kuma fa?
Shi mahaifiya mutum nan ce Kano. Nan Yola ake cewa?
Eh, Yola.
Eh, to mutum nan in Tofa, yawa. Eh, gidanmu yana nan a Tofan ɗin ga gidan ɗan Adala, to akwai wani kuma babban gida haka wanda ke gidan ɗan Adala nan dai muke dai duka wajen uwa.
To Alhaji Mamman Shata, za mu so mu san, ka san yawanci yanzu a tunaninmu shine ko ba komai akalla yawancin mu mukan ce watakila ka doshi shekaru 100, ko a cikin 100n ma watakila ba ɗan kaɗan ne.
Eh, to ni dai kam a lokacin da aka haife mu, lokacin nan ba a cewa, sai dai ana gane watan da aka haihuwa ne ko shekarar da aka haihuwa ne, amma ba a rubutawa. Na yanzu ne dai ake cewa an haifi mutum hijira kaza, menene menene. Mu can lokacin da aka haife mu ba wannan, sai dai akan gane an haifi mutum wannan wata, to in ya dawo ya shekara ɗaya kenan. To shine ba zan iya gane yawan shekarun ba, sai dai ina iya gane wa'anda muka zamani lokacin su, to wannan duk ina iya gane. Kamar nan Kano muna zuwa, amma sannan ba a san ni ba. Ina da ga wani ɗan yaro mai waƙa, amma a ƙauyuka, ba muna shigo a cikin birni ba. A lokacin nan Sarkin Kano Abdullahi yana Bichi, shine Ciroma. Sannan zamanin Sarkin Kano Usman ne a nan. To amma ba mu shigowa, muna zuwa Bicin, amma ba mu isa mu je wurin su ba ko wani abin nan haka. Sai dai kuma mu je mu leƙa muna kallo mu koma ƙauyuka can inda muka sauka wurin wata ko budurwa ko wani saurayi dan wani mai hali. Haka muke lokacin nan ba a san mu ba.
To Alhaji Mamman Shata, kamun a shiga wannan sana'a, akwai sana'ar da ka tashi ka gani ana yi a gidanku kuma ka ci gaba da yi daga
A ni abin da na gani ana yi a ƙauyukan mu dai da gidajen mu, ina ganin ana noma da kiwo. Ba rabuwa da wannan. Ana noma ana kiwo. Shine kawai a Filatanci mu dai ni haka na gani.
To ya aka faɗa wannan sana'a?
Yauwa, to ni dalili na na shiga wannan sana'a, ni da na yi wayo ina ɗaukar goro ina saida. To in an zo wurin wasa haka, kaman irin wasan 'yan mata da samari ɗin nan an ci kasuwa. To a lokacin nan in ana wasan 'yan mata da samari, 'yan mata sukan jera kamar haka, samari kamar nan. Sai budurwa ta yi rawa, sai ta je ta taɓa wanda take so. Sai shi kuma sai zo ya rawa, shi kuma sai ya taɓa wata wadda yake so. To kuma ba ni kaɗai ba ne, 'yan matan wadda ta iya tana iya ta yi waƙa.
'Yan mata su amsa. Eh, muna iya, mu kuma samarin muna iya, wanda ya iya yana iya yi waƙa. Ba wai don kuɗi ko roƙo ba, haka nan kowa yana iya yi, ko ɗan sarki ko ɗan malami ko ɗan wane ne. In dai ya zo wurin rawan yana iya yi waƙar da ya ga dama. In ya iya a yi ta tafi, ba iya ba shi kenan. To a nan ne in na zo ni ina yin ta, ba ta yin kama da ta wa'anda suke yi ɗin. Sai kuma su ji ta fi tasu ƙarfi da bin kiɗan. To shine har in an tashi ana wani taro haka na 'yan mata da samari, sai a ce a je a kira Mammalo. Sai a zo a ɗauke ni. Wani wurin ma ban iya kawo, sai a ɗaukan. Saboda ina yaro ne. To sai abin ya zama har wani gari kuma sai a ce ni a nemo ni, a nemo Mammalo ya zo yi. Ba wai kuɗi muke karɓa ba. A'a, maroƙa dai ga su nan suna amsa, amma mu ko an ce an bamu, to su maroƙan sai su ɗauka da su makaɗan.
Eh. To Alhaji Mamman Shata, za a iya tuna waɗanne irin waƙoƙi ake a lokacin?
Eh, a lokacin farko, to haka ne. Kamar lokacin ba, ko da yake wa'annan za su iya yi don jin kamar wannan hirar da muke yi. Wato muna yin waƙan kamar zamanin Sarki Dikko, Sarkin Katsina Dikko, uban Sarki Nagogo, kakan wannan na yanzu. To lokacin nan muna cewa, Kura hau ɗan gida domai turawa na Kankiya.
Allah ya Rasulullahi, Allah ya sawara.
Kura hau ɗan gida domai turawa na Kankiya.
Ya Rasulullahi, Allah ya sawara.
Kankiya shi ya safarau da kura ya zo ya ce ba zo mu ba kuma kwar wa sai ka biya biyar. Kaji wannan shi ne a sawara.
Eh, ita ce aka fi sani da asawara.
Yawwa.
To bayan ita kuma fa?
To bayan ita sai
Ko kuma ina son in ce bayan ita ko kuma wannan ce ta fito da kai?
A'a, wannan ita ce farko. To tunda ko ita ce farko, ashe ita ta fito da ni.
To bayan ita kuma ba wacce aka yi a wannan lokacin da ake samun kamar sauyi idan an je biki irin wannan? Kamar an je biki irin wannan, dole a samu launi daban-daban. To, abin da muke so, tunda an taɓa mana asawara, Yanzu muna so mu ɗan ci gaba da tambayoyi.
To.
Shin meye wannan kalmar Shatan take nufi?
Shata?
Kai ne Shatan ko kuwa?
Eh, ni sunana kenan Mamman Shata, amma Mamman sunana. Wannan Shata wato samari haka, kamar ni yadda nake tun ina yaro na, ban taɓa ɗaukan wani abu in aje shi in ɗauke shi wani muhimmi ba, ko kuɗi ko wani abu naka. Abin da duke hannuna wani to ina iya bayarwa. To Shata kenan shine in na ɗauki goro, in na ciniki, in na ga wani ya gaji da haka sai in bashi. A lokacin mutum mai rikici da masu goron wa'anda na ɗauko. To shine maharin Shata, shaci kuɗi mijin mai ɗaki. Mai ɗakin ita ta haifi uban da ya haife ni Ibrahim. Shine ake ce man shaci kuɗi. Ga ni ƙarami cikin manya haka za a ce shaci kuɗi mijin mai ɗaki. To shine Shata ɗin, Shata, Shata. To har ya kai ga sunan a ce ai Shata ya zo. Sai a bi ni ana, tun ina yaro ni haka nike, wai ba duk ba ne ba yara suna bi na bugu suna kallo. Tun da nike ni haka nike. Ina zo za a ga Shata.
To akwai waƙar da kake da yake bayyana cewa kai Shata ɗin ne, banda Bakandamiya?
Eh.
Akwai waƙa da kake da yake nuna Shata kamar ya zo gu, banda asawara?
To, sai wannan wanda ake haka nan ne wannan da kwana sai ake, na manta.
Ko a ɗan tuna mana.
Ya ake yin ta?
Kamar Allah fara ba.
To, sanin ba a yi waƙa ba. Haka suke ɗin. Eh, haka ne. Asawara, duk da asawara ce. Ayyan maza Allah raba mu. Ayyan maza Allah raba mu. Raba mu sannan galaba ka ba su. Zabiya zan amince ki waƙa. Ko ki amsa ko ki ƙyale. Kar ki ce ƙarfi ko sarauta. Kar ki ce dan na hiki murya.